Bayani na da na yi sanda na ƙaddamar da wannan katafariyar gada a Tal'udu, duk na yi wannan bayani. Ina dai gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu dama muka ƙirƙiro waɗannan ayyukan guda biyu. Na ba da tarihi cewa ko gadojin da muka yi ta Ƙofar Nasarawa, da wacce muka yi a Ibrahim Taiwo Road, da wacce muka yi a Murtala Muhammad, muka fara muka bar musu su gama, na sama kenan, da wacce muka yi ta ƙasa a Ƙofar Gadon Ƙaya, da wacce muka yi a Ƙofar Kabuga, da wacce ita ma muka assasa abin nan ɗinta, ita wannan ta Madobi, hanyar Fanshekara, duka cikin ikon Allah, Allah ne ya ba mu dama muka ƙirƙiro su a lokacin da muke gwamnati, lokacin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma muna gode wa Allah, wannan lokaci ni ne dai kwamishina na ayyuka, gidaje da sufuri. Duk ni na sa harsashin su a maimakon gwamna, kuma ni ne na zauna ba dare ba rana sai da aka kammala su. Wanda ba a kammala ba ta Murtala Muhammad muka bar musu su ci gaba. Underpass muka bar musu Taswira ta Fanshekara su ci gaba. A lokacin ina kwamishina. Yanzu Allah cikin ikonsa ya dawo da ni a matsayina na gwamna, sai na ga ai ba abin da ya kamata na yi a wajen samar da waɗannan abubuwa illa mu ƙara rage cunkoson waɗannan gurare. Saboda haka muka ƙirƙiro wannan kuma muka je muka ƙaddamar. Ta Ƙofar Ɗan Agundi ita ta musamman ce ma, domin mun yi gadar saman wacce ka taho daga Rumfa College, Sabuwar Ƙofa, za ka tafi Sharaɗa ko za ka tafi Gandu, gadar sama za ka hau kai kwana ka wuce. Sannan za mu samar koma muka bayar da yin gada ta ƙasa. Ita kuma in ka taho dai daga Sabuwar Ƙofar za ka tafi BUK, to ƙasa za ka yi. Saboda haka babu wani cunkoso da za mu samu. Amma ba mu ba da waɗannan gadoji a kwangilance ba sai da muka zauna da su 'yan kwangilar da shugabanni injiniyoyi cewa a samar da hanyoyi na yanda yake mutane ba za su sha wahala wajen wucewa ba. Saboda haka mun yi tsari mai kyau, ko a bayani na na yi, ba za su fara aiki gadan-gadan ba sai an samar da yanayi, hanyoyi waɗanda al'umma za su wuce. Yawwa, amma na yi kira ga al'umma su yi haƙuri, su ƙara haƙuri, saboda duk aiki na alheri irin wannan to sai an ɗau lokaci na yinsa, saboda in ba a yi wannan ba za a shiga wani yanayi. Wannan shine abin da muke. Kuma ban da wannan, muna da gurare da yawa. Yanzu kaga wannan shatale-tale na wajen KSIP nan Ahmadu Bello Way, wannan ma muna da plan in Allah ya yarda za mu ta ƙasa, na ƙasa ne wannan. Wancan titi na Hadejia Road muna da plan za mu yi. Wannan mayanka junction na Ƙofar Mazugal, in Allah ya yarda za mu yi. Amma abu ne ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. So da haka muna kira ga al'umma a ƙara haƙuri, insha Allahu in an kammala za su samu amfana da wannan abubuwan da ya kamata.
A ƙarshe, kafin wara ya karkare, a yanzu hakan nan a asibitin nan na Hasiya Bayero akwai masu kwana a ciki domin su hau layi da asusuba. Kwan sammako kwana ake yi.
Masha
Excellency, akwai wani albishir ne sakamakon maganin da ake karɓa kyauta na faɗaɗawa, domin yanzu haka rahoto ya nuna a cikin asibitin ke ko yanzu aka je.
Masha Wannan shine alfahari na, shine jin daɗi na.
Za a kwana kan magani.
A ce ana kwana saboda ana da yaƙini cewa za a samu abin da ake so. Kuma babu abin alfahari, abin jin daɗi a ce duk wannan abin da ake yara ƙanana ake yi wa, wanda yake 'ya'yan kowa ne, innocent children. Wannan tun da na gyara Hasiya Bayero nake kwanciya da farin ciki, nake tashi da farin ciki.
Kuma shine dalilin da ya sa na ce ba da magani duk yadda za mu yi, in Allah ya yarda ba za mu je ƙasa ba. Da farko wani muka samu wanda yake zai dinga kawo mana ingantattun magani, kuma muka sa mechanism, wato tsari mai kyau na yadda yake ba za a dinga sace magungunan ba. Yanzu mun yi tsari da ma'aikatar kiwon lafiya na cewa kamfanonin gwamnati wanda suke wato manufacturing drugs manufacturing companies za su ci gaba da wato yin wannan magunguna da maganin yara, kowa ya san shi abu. To tsari da muka yi tun da na samu labari na ana samun wato mata da yara wajen 1000 a rana, sai muka zauna muka yi shawara. Akwai asibiti na wannan na Abubakar abin a Kabuga, Abubakar Imam. To yanzu mun ware wani ɓangare wanda shi ma za mu buɗe irin kwatankwacin asibitin Hasiya Bayero, ta yadda za mu rage mutanen da suke wannan ɓangaren, ko daga local governments, ƙananan hukumomi suke shuwa, ko daga ina ne, wannan za mu datse mun rage cunkoson Hasiya Bayero. Sannan yanzu na ba da instruction, na ba da umarni, asibitin Murtala da asibitin Nasarawa na shiga na gani, nan ma za mu buɗe guri na musamman wanda zai dinga ba da irin waɗannan wato tallafi ga yara, wanda in Allah ya yarda kwamishina yana cin yana tsare-tsaren kiyasi da za a kawo. Da zarar mun kammala, kaga wannan zai rage wa mutane irin wannan cunkoso da ake. Wannan kuma yana nuna maka cewa abin ya karɓu, kuma yana nuna maka cewa akwai talauci, kuma yana nuna maka cewa akwai haƙƙin al'umma akan gwamnati, wanda yake duk shugaba wanda yake da tunani wallahi ba zai iya bacci ba matuƙar yara suna cikin wannan bala'i na cututtuka. In ka ga yaro sai kai masa kuka.